Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da wannan lokacin, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, ya ibada. To Allah ya taimaka ya kuma sa ibadunmu karɓaɓɓu ne, ya sa muna kuma cikin ‘yantattun bayinsa na wannan watan. Sai yau ga mu ga darasi akan rubutu da yaren Larabci, da yake ‘yan uwa suna cewa suna fama da ‘yan wasu matsaloli game da haɗa baƙi. Duk da cewa wannan matsalar yawanci dai abin da yake janyo wannan matsalar shine idan an furta kalma ba daidai ba, shine yake kawo musu suke samun wahala wajen rubuta kalma ba daidai ba. Da yake wasu haruffan ana furta suna kama wajen furuci, to dai idan an furta su daidai a cikin kalma, to mutum ba zai samu wuya ba game da rubuta wannan kalmomin da wannan haruffan. To dai ga misalan namu, da kuma fatan dai za a gane yadda za a yi a bambance wannan haruffan. Idan an furta musu wata kalma don su rubuta, abun zai zo musu da sauƙi. To misalin mu na farko, haruffa guda uku su ne sin da tha da kuma sad. Wannan yawanci idan an zo an furta su ana furta su ba daidai ba, ko kuma ana canja tsakanin wannan haruffa guda uku idan an zo wajen furta su. To shi yasa ma idan mutum ya zo zai haɗa kalma sai yake haɗa ta ba daidai ba. To yanzu a misali idan muna da harafin sin na farko, muna da mota. To mota da Larabci ita ce sayyara, sayyara. To cikin wayannan misalan guda uku, idan za ku lura da wannan da wannan da wannan, akwai wadda take ita ce daidai. To muka ce sayyara, sa, sayyara. To kenan wannan ta farko sayyara, haka ake karanta ta wannan kalma ta farko sayyara, kenan wannan ita ce daidai. To idan mun zo kalma ta biyu sayyara, sayyara. To kenan wannan ba daidai ba ce, ba haka ake rubuta ta ba. Sai kalma ta uku sayyara, sayyara. To kun ji ita ma yadda na furta ta, na ce sayyara. To kenan ita ma wannan ba daidai ce ba. To kenan ta daidai wacce ce? Ita ce wannan ta farko sayyara. Ina fatan dai kun gane. Sai misali na biyu game da harafin tha. To idan mun zo muna da misalin mu na wannan harafin shine maciji da Larabci shine thu'ban, thu'ban, thu'ban. To idan mun zo kalma ta farko sai muka ce thu'ban, thu'ban. Wannan to kenan daidai ce. Amma idan mun zo kalma ta biyu sai muka ce su'ban, su'ban. Kai, wannan dai ba daidai muka furta ta ba. To kenan wannan kalma idan mun rubuta sunan maciji haka to ba daidai ba ne. Sai kalma ta uku sai muka ce su'ban, su'ban, su'ban. Kai, ita ma wannan dai gaskiya ba haka ba ne. To kenan ita ma idan an rubuta haka to ba daidai ba ce. Kenan ta farko ita ce daidai, ita ce inda muka rubuta da harafin tha sai muka ce thu'ban. To kenan ita wannan ita ce daidai. Sai harafi na uku, harafin sad. To misalin mu idan an ce ta iso, ana magana akan wata ce aka ce ta iso. To ta iso da Larabci ita ce wasalat, wasalat. To idan mun zo muka duba kalma ta farko aka rubuta wasalat, wasalat. To yauwa kenan wannan ta yi da harafin sad. To sai muka je kalma ta biyu sai muka ce wasalat, wasalat. Kai, wannan sinin ce ba sadun ce ba. To kenan kalmar nan ba daidai aka rubuta ba. Sai kalma ta uku sai muka ce wathalat, wathalat, wathalat. Kai, ita ma dai gaskiya ba irin wancan ba ce. To kenan ita ma wannan kalmar ba daidai ba ce. To kenan kalma ta daidai ita ce ta farko inda aka ce wasalat da sad. Ina fatan dai kun gane wannan misalin, ko in ce wannan misalan guda uku.